أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gwargomari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Alhamis 22 ga watan Almuharram shekara ta 1447, wadda ya zo daidai da 17 ga watan 7 miladiya ta 2025. Majalisin mu na karatun littafin Suwar min Hayati Sahaba na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha, za mu tashi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Simak bin Kharshata. Simak bin Kharsha al-Mukanna bi Abi Dujana, wadda ake masa kuniya da Abi Dujanata. Takensa shine a bahur Rasulu sallallahu alaihi wasallam saifahu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bashi takwabinsa. Wa atharahu bihi ala shuyukhil muhajirin wa furasanil ansar. Manzo Allah ya fifita shi wajen bashi wannan takwabin akan dattawan muhajirun da kuma gwarazan Ansarawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam duka ya hana su, ya ɗauka ya ba wa shi wannan jarumin Abu Dujana. Mala ya ce hadhihi madinatu rasul azam sallallahu alaihi wasallam yamuju ba'daha fi ba'd. Mala ya ce kaman kana kallo a idanka yanzu haka, ga nan birnin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam garin Madina, sashinta yana cakuduwa da sashi, sashi na cuɗanya da sashi, mutane sun zama very busy, wannan suna yin kudu, wannan na yin arewa, wannan na yin hagu, wannan na yin dama, kowa up and down, ana ta hada-hada, ana ta kai kawo. Tahuban liliqa'il adu. Malai ce duka suna wannan hada-hadan ne saboda shirya wadda suke don tinkaran abokanan gaba. Wa haula'i ashabun nabi alaihi salatu wassalam. Malai ce kuma kaman gashi nan kana kallo da idanka, ganan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yaruhuna wa yaguduna fi duru'il hadidi ka usdil sara. Malai ce suna yammaci suna safiya, kina suna kai komo to anfuro cikin silken karafuna kamar yadda ka san wasu zakunan daji. Ganan sahabban manzo Allah kamar kana kallo a idanka, wasu na yin nan, wasu na yin nan, wannan da silke a jikinsa. Malice ransu a ɓace, kowa ya zama a fusace da kasan wasu zakunan daji, saboda za a tafi yaƙi. Yaƙi ba abin da za a je a ce an zauna a ci tuwo a sha shayi a sha ruwa a dariya ba ne, a'a, abu ne da yake buƙatar jajircewa da kuma kwarjini. Wahum yatawajjahu, malai ce hum yatawahajuna shauqan ila nail shahada. Malai ce kuma suna ta murna, suna farin ciki saboda za su samu shahada tafiya aljanna. Su sahabbai idan za a je yaƙi murna ma suke, saboda suna fatan sanadiyan wannan yaƙin wasu za su samu shahada su tafi aljanna. Kuma ba fa wai ina ma fatan kai ka samu ba ne murna, a'a, ina fa wa kaina fatan ni na samu ne, kai ma kana haka fatan kai ka samu ne. Da haka wani fage ne da kowa so yake ga yayi shahada don ya tafi aljanna. Malai ce wa zafri bi ridwanillah, kuma suna so su rabautu da samun yardan Allah. Duk mutumin da yayi yaƙin da ya cika sharuɗan musulunci, kuma mafi ƙoruwa ma ce yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ka san ba yaƙin da ya kai shi cika ƙa'idojin musulunci. In kai wannan yaƙin da ma'aiki sallallahu alaihi a wancan zamanin da musulunci yake buƙatan ma a ɗaga shi da ƙarfin takwabi, malai ce za ka rabauta ne da samun yardan Allah. Wa hadha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, malai ce kamar kana kallo a fuskar ka ganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kuruju ila nasi labisan lamatahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito cikin mutane, shi ma kanshi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana sanye da silkensa, kenan bulletproof ɗinsa, rigar kariya a jikinsa. Wanda yasa malamai suka ce Al-akhdhu bil asbab la yunafi tawakkul. A riko da sababi bai kore tawakkali. Ai ba a taɓa samun mutumin da a tarihin duniya ya kai manzon Allah tawakkali ba. Amma annabi zai tafi yaƙi sai da ya sa wannan rigar a jikinsa. Ya sa rigar silke ta ƙarfe a jikinsa saboda in an kawo masa sara ya samu rigar, an kawo suka ya samu rigar, an kawo duka ya samu rigar. Wajajen da suke da haɗari a jikin dan an ma duka ko sara kana iya mutuwa kamar tumbinka da bayanka, to su ake sa wannan rigar, su kafa da ƙauri da sauƙi saɓanin ciki, saboda nan ne kayayyakin rayuwa suke. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa mu yi riko da sababi. Idan Allah ya kaddara abu zai same ka, ba za ka ce to ai in Allah ya kaddara zai same ni, ko na sa sirken zai same ni, ko ban sa zai same ni. A'a, kai a matsayinka na dan adam ka yi riko da al-akhdhu bil asbab, ka yi riko da sabubba, dole ne wannan. Da kama da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ma ya sa wannan rigar yaƙin nashi, musta'iddan li liqa'il adu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya tsab dan aje a tara abokanan gaba, aduwillah wa aduwihi, abokanan gaban Allah kuma abokanan gaban manzo sallallahu alaihi wasallam. Fama in waqa'at alaihi uyunul muslimin, male ce kan kuma ka ce me idanuwan sahabbai yana afkowa kan manzon Allah, suna ganin annabi ya fito a gida fully kitted, manzon Allah ya saka silkensa, ya ɗauko takwabinsa, ya shirya tsab za tafi yaƙi. Sahabbai na ganin sa hatta ta'ala suduruhum bi niranil hamiyya, haba zuciyarsu gaba ɗaya sai ta zaburo kawai, kishinsu da kuma a zafin zuciyarsu na ayi nasara a yaƙin kawai sai taso musu, kishinsu gaba ɗaya taso musu kawai. Annabi da kanshi ya sako kayan yaƙi zai tafi yaƙi, akwai maganar mu zauna a gida ne? Babu wannan maganar ai. Kowa kawai sai ya samu kuzari cewa manzo Allah fa zai fita. Wataqadat afidatuhum bil azimati wal ba'as, malace kuma zukatansu suka kunnu da samun kuzari da kuma samun tsanani a tafi yaƙin kawai, tunda gama manzon Allah ya fito. In annabi zai je yaƙi, kai a matsayin wa zaka zauna a gida? In akwai wanda ya kamata ya zauna a gida, ai manzon Allah ne, amma da kanshi ya shirya zai tafi yaƙin. Wa hahum ula'il fityatu yafi'una min abna'il muhajirin wal ansar, malici kaman kana kallo kuma ga nan samari wadda sun tunkari shekarun balaga cikin 'ya'yan muhajirun da 'yan ansar. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Fitiya su ne samari matasa. Da ganan samarin sahabbai wadda sun kusa dab da za su balaga, wasu su kuma sun ma balaga, 'ya'yan muhajirun da 'ya'yan ansar, ƙananu ƙananun sahabbai ba manyan sahabbai ba. Yuqbiluna ala rasulil karim, malai ce gaba ya ga manzon Allah ya fito, sai suka yi ca suka kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa laysa fihim man jawaza al 15 min umrihi, a duk cikin su da suka kan manzon Allah babu wanda ya haura shekara 15. Duk cikin su ba wanda ya haura 15, ƙananu ƙananun yara. Kaga dai sha 15 fa irin su wa'annan ne fa, wannan kamar ya fi 15, irin su wannan su ne masu yin 15 biyar. Ƙananan ƙananan yara sun yi kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hum yashidduna qamatihim alqasira, malai ce suna ta daure kwankwason su, kwankwason nasu ma malai ce ƙananan ƙananan kwankwaso ne. Dan mai shekara 15 zaka kwankwason sa yayi ƙaramin kwankwaso ne ai. Sun daure tsakiyar, sun yi damara, wato sun yi damarar yaƙi, su fa shirye suke za a tafi yaƙi da su. Wa yanfukuna sudurahum alghadda, kuma suna ta ciro ƙirjinsu waje, suna ta huci saboda su nuna manzon Allah cewa fa a fusace suke su ma tafi yaƙi ne, suna ta ciro ƙirjin suna huci cewa fa sai shi a tafi yaƙi da su. Liyazharu bi mazahir rijal amama rasuli alaihi salatu wassalam, malai ce suna haka ne saboda su nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaman mazantaka, dan fa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su dama ne su tafi yaƙi, cewa mun girma, mu ma har mun fusata, mun shirya, mun yi ɗamara, gashi mun ɗau makami, kuma zuciyarmu cike take da fushi na tafi yaƙi. Amalan fi an yujizahum, suna yin haka ne saboda burin annabi ya ba su dama su tafi yaƙi. Manzo Allah bai tafiya yaƙi da yara ƙanana, saboda haɗari ne, subjectin yara ƙanana ne ga haɗari.
Yaro ƙarami an ja sa cikin masu shekara 40, 50, 60, sun fi shi ƙwarewar yaƙi, sun fi shi ƙarfi. Kaga ai ba lalle ya abin da ake buƙata ba. Da aka sa manzo Allah yara ƙanana bai zuwa yaƙi da su. Da haka su sun yi haka ne saboda manzo Allah ya ba su dama a ji yaƙi da su. Wa yutiha lahum fursatal qitali tahta rayatihi, kuma suna yin haka ne saboda manzo Allah ya ba su dama na su je su yaƙi ƙarƙashin jagorancin annabi. Kai akwai yaƙin da za a ce kwamandancin sa yana da albarka sama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jagoranta? Babu. Ai annabi fa ne kwamandan yaƙin. Da aka yi suke so su je su yaƙi nan tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wal istishhadi fi sabilillahi qariban min, kuma su samu damar yin shahada a kusa da manzon Allah. In za a kashe kama a kashe ka kusa da manzo sallallahu alaihi wasallam. Malai ce ma in iktamalatil jumu'a, malai ce lokacin da aka gama haɗuwa gaba ɗaya, mayaka suka taru, squad aka taru, duk tawaga aka gama haɗuwa kakkaf, hatta rafa'a rasulu salawatullahi wa salamu alaihi saifahu biyadihi wa qala, annabi sai daga takwabinsa haka da hannunsa a cikin mutane, sai dai bari kowa ya haɗu. Annabi daga takwabinsa haka ya ce, man ya'khudhu saifi hadha, mazala ya ce wannan takwabin nawa waye zai karɓe shi? Takwabin da manzon Allah ya riƙe da hannunsa mai albarka. Ai kaga abin competition ne in annabi ya ba da tallan wa zai karɓa, dan kowa yana so ya taba inda manzon Allah ya taba, kuma takwabin na manzon Allah ai akwai albarka. Da haka manzon Allah sai ya shelanta wa zai karɓa. Famtaddat ilaihi aidin kathira, kawai sai hannaye suka miƙo, aka miƙo hannaye masu yawa ga manzon Allah. Annabi aban, annabi aban, yan baya ne, yan gaba ne, kowa ya miƙo hannu. Aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ci a hannaye, kowa yana ci a bashi, annabi dai bai miƙa wa kowa ba. Kulluha turidu an tazfara bi sayfin rasul salawatullahi wa salamu alaihi, kowa yana so ya zama ya rabauta da samun takwabin nan na manzon Allah da ya ce zai bayar, wa tahza bihi, kuma ya rabautu da karɓan takwabin a hannun manzon Allah. Faraddahu rasulul karim, annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya miƙo hannu, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya miyar da takwabin nashi cikin gidan takwabin. Annabi ya miyar, kawai sai ya sauke takwabin ƙasa. Wa qala, annabi sai ce man ya'khudhu sayfi hadha bi haqqihi, waye zai karɓi wannan takwabin nasa amma zai kiyaye haƙƙin takwabin? Kaga kes ya jike. Haƙƙin takwabin annabi, ka sa kuma matsala ba. Waye zai karɓe shi amma kuma zai kiyaye haƙƙin takwabin? Faqama ilayhi rijalun fihim Umar bin Khattab, sai aka samu zaratan sabbai suka taso, cikin su akwai Sayyidina Umar wa Zubair al-Awwam, da Zubair dan Awwam, mun tarihi shi a baya ba, wa ghairuhuma, da wasu su. Fa amsakahu, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ci gaba da riƙe takwabin, ya mika musu. Sayyidina Umar ya zo, annabi ya hana shi. Azubair ya zo, annabi ya hana shi. Annabi ya sani cewa ba su suka fi cancanta ya ba su ba, dan inda suka fi cancanta ya ba su, da akwai abin da ya kamata su yi kafin annabi ya ba su. Annabi ya ce waye zai karɓe shi da haƙƙinsa? Ai ya kamata ka tambayi manzo Allah menene haƙƙin takwabin kamun ka ce a baka. Haka ne? Hatta qama ilayhi Simaku bin Karshata aku bani Sa'id. Ma'ali ce kawai sai Abu Dujana tashi, shine Simak bin Karsha ya tashi, almukanna bi Abi Dujana. Wa qala, sai ya ce wa ma haqqu sayfika ya Rasulullah? Kaga shine ya gane target din annabi. Sai ya ce to ya ma'aikin Allah, menene haƙƙin takwabinka din? Faqala sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce tuqatilu bihi fi sabilillah, zaka dinga yaƙi takwabin domin a tafarkin Allah, hatta yaftaha Allahu alayka aw tuqtala, har sai Allah ya ba da nasara a yaƙin da za mu je, har sai Allah ya ba da nasara a yaƙin ko a kashe ka takwabin na hannunka. No surrender kenan, no withdraw, no retreat. In ka karɓa, ba maganan tsayawa, ba maganan ja da baya, ba maganan taking position, babu maganan dabarar yaƙi. Ko dai in ka ga ka ajiye takobin ka da shi gidansa, to an ci nasara a yaƙin. Item number one. Option number two shine ko kuma kai din a kashe ka.
Ka jefar ka gudu ba zai yi ba, ka juya da baya ba zai yi ba. Duk abin da in dai ba biyun nan ba ne, annabi ya ce in ba biyun nan ba ne ban yadda da wani abu na uku ba. Ko dai kaga an yi nasara ka iya miyarwa ka dawo da takwabin, ko kuma kai da aka kashe ka. Faqala Abu Dujana sai ce ana akhudhuhu bi haqqihi ya Rasulullah. Yace ya manzi Allah, na ji ka'idar da ke kan takwabin, na karɓi takwabin, zan karɓi takwabin, zan kiyaye kuma haƙƙinsa. Fa adahu iyahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki takwabin ya miƙa masa. Annabi ya san zai iya. Akwai abin da mutum a baki zai iya ce maka zai yi, amma kai ka san ba irin wanda zai iya ba ne. Haka ne? Amma akwai mutumin da yana ce maka zan yi abu kaza, ka san eh, a sanin da ka masa ka san zai iya. Inda zalika ashrabat al'anaqu ila Abi Dujana. Malai ce daga nan kawai idanuwa kayuwa wuyaye sai suka dinga ɗaguwa ana leƙa Abu Dujana. Kai, wannan ƙa'idan annabi ya sa kuma ya karɓa, abin yana bada mamaki. Kai, ka ji ƙa'idar da manzo Allah ya sa kuma hakan ya karɓa. Wato kaman suna tausaya masa ne na takwabin annabin fa ga ƙa'idar da ke kansa kuma ka karɓa, kuma yaƙi za a je. Allazi manahu rasul sallallahu alaihi wasallam wa sayfahu, wanda manzo Allah ya miƙa masa takwabin sai ake ta kallon sa. Akwai mutumin da ka san shi amma zai na abu sai ka dinga kallon shi da yawa. Shi ne ka sani bai canza ba, amma wani abu ne ya faru da shi sai ka ke ƙara kallon sa. Bahaushe yana cewa wai ba a gajiya da kallon ango. Haka ne ba? A babu, kai dai abokinka. Yanzu idan misali Allah ya bani sa'a Asabar ɗin nan na ƙara aure. Amin ya hayyu ya qayyum, ya bana tsoron aure yayi. Yanzu ma biyu nake da kaga ai. In ka isa kuma in yi addu'a ka ce amin. Ok, akwai NCID ko? Akwai wani kanin shi da yake zuwa karatu. A kar mu yi ka bari. A bar karatun ba.
Tana ce mutu da bakin ciki mutu da mata ɗaya.
Wallahi za su je su gaya mata kuma bana nan.
Malam ba zai tana ba.
An gane? To, annabi sallallahu idan kaga tare za ku zauna da mutum kuna tare ya aure. Aka raka shi jiya, in ya fito yayi wanka ya sa kayan shi fefes na wurin aure, sai ga mutane suna ta kallon shi, yola shine angon adala fa shine, yola shine, alhamdulillah. Mala ya iyalin, alhamdulillah. Jiya fa da kai aka ɗaukan kaya aka ta zirga zirga ba kalle shi ba sai yau. Idan ka san mutum idan ya zama misali gwamna, ka san shi ya san ka farin sani, amma lokacin da ya zama gwamna ya kana ƙara ƙare mishi kallo kamar ba shi ka sani din ba. Haka ne? Yanzu da a ce 2027 Allah zai kaddara wani abu ya faru, misali ne, in na zo na zauna a wannan kujerar zan yi karatu, wallahi za ka kallon da za a namun ba kallon da ake min yau ba ne. Na zama gwamna to a za a yi karatu. Allah ya tsare mu da abin da zai hana mu da'awa. Ai ya zama babu riba kuma. Haba. Wa atharahu bi ala shuyukh muhajirin, manzo Allah ya fifita ba wa Abu Dujana wannan takwabin, ya hana dattawan muhajirun. Kaga sai na Umar dattijo ne muhajiri, amma annabi ya hana shi. Wa furasan al-ansar, Az-Zubair kaga dan Madina ne kuma gwarzo ne, mun yi tarihin shi a baya, shi mu gama mako annabi sallallahu alaihi wasallam amma ya hana shi. Lam yakun Abu Dujana, malai ce Abu Dujana bai kasance majhulal makani fil harbi inda ashabi Rasul sallallahu alaihi wasallam, bai kasance wani mutumi da dama an jahilci matsayinsa a fagen daga cikin sabon manzon Allah ba, kowa dama ya san shi. Aw maghmura al maqam, ko kuma bai zama an jahilci matsayinsa da kimarsa da kwazonsa a filin yaƙi ba, kowa dama ya san shi, wane ne zai iya, amma kuma sai dai ya ƙara rikito aiki fa, amma zai iya, zai iya. Akwai abin da ana gaya maka mutum zai iya, ka san zai iya. Wani ba zai iya ba, za ka ce a wallahi ba zai yi ba. Wani wallahi ba hali shi ba zai iya ba. Wani zai yi kaza, eh zai yi, na san zai iya. Akwai fahum jami'an yuqirruna lahu bi annahu kamiyyun shuja'un, duk sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ittifaqi cewa jarimi ne kuma gwarzo ne, wannan kowa ya yadda ba mai ja. La yahabul maut, bai taba tsoron mutuwa.
Mutuwar da muke jin tsoro shi baya tsoronta. Qul innal mauta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimul ghaibi wash shahadati fa yunabbiukum bima kuntum ta'malun. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Dole ne sai ka mutu, dole sai na mutu, dole kowa sai ya mutu. In a ce da mutuwa za ta bar wanda manzo Allah ya kamata ta bari, amma Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Allah ya ce ya rasulullahi zaka rasu, sahabbanka kuma da al'ummaka kowa zai rasu. Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirina. Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rasu. Da haka min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Allah ya ce ba mu sanya wani mutumi ya wanzu a ban kasa ba. Allah ya ce ya Rasulullahi in har kai zaka mutu to su za su dawo a ban kasa ne? Da haka tunda Annabi ya rasu kowa sai ya rasu, kowa sai ya mutu. Allah ka sa mu je a sa'a. Da haka kowa ya sani cewa la yahabul maut, baya taba shakkan mutuwa, baya shakkan mutuwa, saboda alaƙar su da Allah tana da kyau, mu'amalar su da Allah tana da kyau. Duk wani abu da kake tunanin ka je gaban Allah akwai kes, kar kes ya tashi, su Allah ya sa ba su da wannan kesin a gaban Allah. Kai ma rashin gaskiya ne sa kake tsoron mutuwar da yawa da yawa. Akwai lokacin da idan imaninka ya hauhawa ya kai kololuwa, wallahi sai ka ji tsoron mutuwan ma ya ma sauƙi. Amma lokacin da iskancinka da barnaka ta yi yawa, daga an fara magana mutuwa sai ka ce haba da Allah jama'a ana zaune kar kuna ka mutane labarin mutuwa, me haka dan Allah? Kwata kwata baka so. Wannan rashi ba zai sa farin kaya ba, ya kama da likafani. Ba duk mu da gaskiya ne fa. In muna da gaskiya ba wani abun tsoro a ciki. Ka ji tsoronta, kar ka ji tsoronta, ka shirya mata, kar ka shirya mata, idan lokacin kai wallahi sai ka tafi. Idza jaa ajaluhum la yastakhna sa'atan wala yastaqdimuna. Allah ce idan lokacin ajalin ka yi, Allah ce sakan ɗaya ba za mu ƙara ba, ko ba za mu zalunce ka mu cima sakan ɗaya ba. Daga shi bai tsoron mutuwa. Wa hum jami'an ya'rifuna isabatahu al-hamra allati yasibu biha rasahu. Duk sabon manzo Allah sun san rawanin sa jajawur ɗin nan wanda yake daura kanshi da shi. Idza hamiyal waqisu, idan har tanda ta ɗau zafi, kinan yaki yayi yaki, bai sa rawanin sai idan gumurzu ya kai gumurzu. Waltaqal jama'an, sai idan bangarori biyun sun rincaɓe an tirnike, to sai ciro ta a jikin shi sai na ɗata. To yanzu fa yaƙi zai canza salo, ran maza ya ɓaci. Wa yutliquna alaiha isabatul maut, sabbai suna ma mata alkuniya, suna kiranta da suna rawanin mutuwa. Kina in ya sa ta zai shiga inda ba za ka yi tsammanin zai fito ba, kawai ya shiga wajen mutuwa ne. Wa hum jami'an ya'jabuna min mishyatihi allati yaktalu biha bayna as-sufufi limubarazati al-aqran. Kuma duka sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna mamakin irin yadda yake tafiya na takama da nuna isa tsakanin sahun musulmai, da kuma idan zai yaƙi gwaraza irinsa. Idan za a fara yaƙi ana yin ai mubaraza, a ce ku kawo gwarzo a cikin ku, mu kawo gwarzo a cikin mu, a gwabza a yi turmi ɗaya ko turmi biyu, wanda aka kashe sai a ƙara kawo wani. Ana haka ne saboda a nuna muku jaruntar mu, a nuna mana jaruntar ku. To shi idan zai fita a gwabza tsakanin shi da wani jarumin, in zai fita sai ɗaga kafaɗa shi sama, sai na tafiya yana takama, yana fankama, yana cika ƙasa, yana huci, yana ɓata rai. Wa ma'a dhalika faqad nafisa alaihi ba'd as-sahabati al-kiram hadhihi al-maziyati allati khassaha bihi ar-rasul azam salawatullahi wa salamu alaihi. Zuciya ba ta da kashi. Malai ce duk da haka an samu wasu sahabban manzon Allah da annabi ba shi wannan takwabin, duk da wannan ƙa'idodin da muka faɗa ya cika, amma idan aka samu wasu sahabbai zuciyarsu ba su ji daɗin ya manzon Allah ya hana su ya bashi ba. Sun ji a ransu babu daɗi, ai damu aka bawa ɗan ɗan adam ne ai. Zuciyarka ba ta hannunka, abinda za ta gaya maka ba ka za ka gaya mata, ita za ta gaya maka abinda za ta gaya maka. Falnatrukil kalam liwahidin minhum, ma da ya ce mu bar maganan ma yanzu ga ɗaya daga cikin su, yuhaddithana an khabari Abi Dujana ta hada, ya ba mu labarin sahabin manzo Allah na Abi Dujana wa waqihi ala nafsihi, da kuma abin da ya janyo makansa. Qala Zubair al-Awwam, Zubair al-Awwam kaga ya nemi takwabin annabi hana shi.
Yace laqad wajadtu fi nafsi, ya ce na ji ba daɗi a raina, hina sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da na tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam an yutiyani sayfahu, ya bani takwabin sa, Annabi ya hana ni. Fa mana'ani iyahu, Annabi ya hana ni. Wa adahu Abu Dujana, ya da ya ba Abu Dujana, ya ce sai na ji ba daɗi a raina, abin ya mun ciwo. Wa qultu, sai na ce, anabnu Safiyata binti Abdul Muttalib, ni fa dan na Safiya ne yar Abdul Muttalib, kenan gwaggon manzon Allah. Ai akwai alaka ta jini tsakanin da manzon Allah. Safiya kaga yar uwar baban Annabi ne, da Annabi da shi a Zubair dan Awwam cousin suke. An gane karatun? Da baban Annabi da mamarsa wa da kanwa ne, haka da shi da manzon Allah cousin suke, dan wa da dan kanwa ne. Ai yana ganin wannan alakar kamar ta kai a ce manzo Allah ya ɗauki takwabin ya bashi. Ammati Rasul sallallahu alaihi wasallam, gwaggon Annabi. Wa bi wa inni aqa'u fi dhurwati min Quraish hasaban wa majda, ya ce kuma idan amma bar wannan alakar da nake da shi da manzon Allah, idan aka dawo ta sashin Quraishawa, ina daga cikin Quraishawa da suka kai kololuwa a babin dangantaka ta jinin da kuma darajar matsayi a cikin garin Makka har ma a Madina. In ana maganan wane dan wane dan wane, ai alfahari da dangi, ai na cika dan ni jinin Abdul Muttalib, jinin manzon Allah ne. Kuma sannan a babin matsayi Quraishawa, ni ba Quraishi ne wadda Quraishawa sun fi kowane balarabe daraja. To me yasa manzon Allah zai hana ni ya bawa Abu Dujana? Wa laqad qumtu ilaihi, kuma na tashi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sa'altuhu, kuma na tambaye shi an yu'tiya ni sayfa qablahu, na riga Abu Dujana ma tambayan Annabi ya bani takwabin, farada anni, Annabi ya kawar da kai ya ki bani. Wa adahu iyahu, Annabi kuma ya ɗauka ya mika Abu Dujana. Zuciya dole zai dan ji wani abu ai. Wallahi la anzuranna ma yasna'u bihi, ya ce ni kuma na rantsi da Allah sai na ga me zai da takwabin annabin da aka hana naka bashi, zan ga me zai yi. Ba an hana na an bashi ba, to ni kuma wallahi sai na bibiye shi na ga me zai da takwabin. Summa mada, ya ce sannan Abu Dujana ya ɗauki hanya ya tafi. Fatabituhu, ya ce na bi shi a baya. Wa madaitu fi ithrihi, din da ya daga kafa hayin sa kafa a nan, yana tafiya ina bin shi, yana tafiya ina bin shi. Falamma gada qubalata jayshi mushrikin, lokacin da ya nufaci tawagar mushrikai da za a gwabza yaƙi da shi da su, akhraja isabatahu alhamra'a wa asaba biha ra'sahu, ya cire takwabin wannan rawanin nashi ja ya daura a kansa. Falamma ra'ahu al-ansar, mutanen Madina suna ganin shi ya daura takwabi ja, iltafata ba'dhum ila ba'din, kawai sai aka fara kallon juna, wanne ya kalli wannan, wanne ya kalli wannan, wanne ya kalli wannan, wanne ya kalli wannan. Wa qalu, suka ce shadda Abu Dujanata isabatal mauti ala rasi, shikenan abu ya lalace, Abu Dujana ya daura takwabin mutuwa akan shi, ya daura takwabin mutuwa, shikenan ya daura takwabin mutuwa akan shi. Wa haka za kanu yaquluna lahu idza ta'assaba biha, dama haka sahabbai suke faɗa in yasa jarrawani akan sa. Thumma mtashaka sayfa Rasul sallallahu alaihi wasallam ali bi yaminihi, bayan ya sara wannan kawai sai ya zari takwabin Annabi da hannunsa na dama. Wa tafiqa yamshi bihi, yake tafiya da takwabin Annabi na azare, muktalan, yana takama, mutabaktiran, yana cika ƙirji, yana alfahari, baina sufufi, tsakanin sahun musulmai, ya shiga sahun nan, ya shiga sahun nan, yana takama, yana tafiya ta alfahari, yana hura hanci, yana cika ƙirji, yana takama. Fa nazara ilayhi Rasul sallallahu alaihi salatu wassalam wa qala, Annabi sai ya gan shi yana wannan tafiyar, ga takwabi ya riƙe, yana ta cika ƙasa, ya daga kafaɗa sama. Manzala sai ya ce hadhihi mishyatun yughdibuha Allahu wa rasuluhu, wannan tafiyar da yake Allah da manzo ba sa santa, illa fi hadha al-mawdin, sai a irin wannan gurbin a filin yaƙi, saboda ka firgita arna mana, ka firgita arna. Ai cikanka da batsewarka zaka na nuna musu irin kai cewa zaka cinye mutum ɗanye din na yi, amma ka zo kamar lakulaku, hannunka a ƙasa, ka rigo ta kana tafiya, ai shi kenan yi abu ya ɓaci, ai ya ɓaci ai. Amma idan kana cika duniyar gaba ɗaya, kana ɓaɓɓata rai, kana kallo ɗaya bayan ɗaya, a ce kai wani fa abin ba kyau yau fa, abin akwai tsoro. Da haka wani ne zai ƙara ma kwarjini.
Manzo Allah ya ce in ba a filin yaƙi ba, wannan tafiyar Allah ba. Misali kamar cikin suratul Luqman, Annabi Luqman yake cewa ɗansa, wala tamshi fil ardi maraha, kada ka yi tafiya a ban ƙasa kana mai taƙama, innaka lan takhriqal arda wa lam tabligha al jibala tula. Ba za ka kuda ƙasa in kana tafiya ba, in ka ɗaga kafaɗar ka sama kuma ba za ka iya kai tsawon dutse ba. An gane? Da haka Allah baya so. Ana so ka zama mai tawali'u, duk abin da Ubangiji ka zama mai tawali'u, amma je filin yaƙi daga kafaɗar ka sama saboda firgita arna. ثم انطلق أبو دجانة وهو ينشد نشيدا يهز القلوب قلوب هزا، يهز القلوب قلوب هزا. أبو دجانة kawai sai ya tafi. Shi yaƙi fa za a yi, amma waƙa ma yake rerawa. Waƙar da yake rerawa amma yana zaburar da zukatan sahabbai ne, zaburarwa. Wa yuf'imu as-sudura hamiyatan wa shahama, yana ta cika zukatan sahabbai na su zama su kishin su ya taso, kuma izzar su a matsayin su na musulmai su tashi. Kai musulmi ba a so ka zama mara izza. Malamai suna cewa girman kai haram, girmama kai halal. Akwai bambanci. Girman kai shari'a ta hana. Annabi ya faɗa mana girman kai shine batsarul haqqi wa ghamdin nas. A gaya ma gaskiya ka ture, ka rena mutane, wannan Allah ya hana. Amma ka darajanta kanka, kada ka karɓi ƙasƙanci, wannan wani abu ne mai kyau. Allah ya darajanta ka ɗan adam, ya baka addini na musulunci, ka je wajen wani musamman ma ba musulmi ba, ka wulaƙanta kanka dan wani abun duniya da zai baka. Allah ya tsine wannan abun. Me zai maka? Abin da anan zaka ci, in ma kai tufafi ka tsofar, in ma kai kashi ya zama an kwashe sauƙawe. Me ne bayan wannan sai me kuma? Ka zubar da kimar ka matsayinka na musulmi. Malai ce sun maqbala al mushrikina yasulu baina sufufihim wa yajul. Habba yaƙi kai barke, sai ya shiga cikin mushrikai sahunsu, yana ta kai kawo, ya fita ya dawo, ya shiga ya koma, yana ya fita ne ya kutsa nan. Fa malaki ya hada illa qatalahu, duk wanda ya hadda shi a gaban shi sai ya kashe shi. No nonsense. In dai kuka yi gaba da gaba, kuma in ya sare ka a wannan yaƙin, in har ya sare ka da takwabin annabin ko ya soke ka, baya juya da baya. In dai kawai wato me ake cewa ba wukala ba waji labari na wuce, in kawai ya tabbatar da ya sa ma takwabin annabin a jikinka, to ba zai tsaya ga wani hali kake ciki fa. In suka in soka ma yayi, in ya zare kawai shikenan, kawai ya wuce sai wani kuma. In sara ma yayi ba zai juya ba, in bugun ka yi da shi to ba zai juya ba, kawai ya san dukan da zai ma ya san ba za ka rayu bane kawai. Da haka ba maganin wani ka taso ta baya, ya san you are dead automatically. Wa kana fi askari mushrikina rajulun da'aba ala tatabbu'a jarh almuslimin. Akwai mutumi a cikin sahun, a cikin arnan, shi kuma abin da yake shine yana ta bibiyan musulmai da aka ji musu ciwo suna kwance, wani ya riƙe hannunsa an jimar ciwo, wani ya riƙe kafarsa, wani an soke shi a ciki ya ɗan riƙe yana buƙata a zo a ɗauke shi a ja mai treatment. Shi kuma wannan arnan sai yake ta bin na kwance na zaune yana ta kakkashe su. Ta mace ba? Ta mace mana. Wal jihazi alaihim wahidan ba'da akhar, yana ta kashe su ɗaya bayan ɗaya. Fara'aitu Aba Dujanata yattajihu nahwahu. Az-Zubair yace sai na ga Abu Dujana ashe ya gan shi, habba sai ya kan shi. Wa ra'aytu rajula yadnu min Abi Dujana, shi ma mutumin kuma da ya ga Abu Dujana ya kan shi ma sai ya kansa, ashe ajin ne kawo shi. Fada'utu Allah an yajma bainahuma. Az-Zubair dan Awwam yace sai nake ta ya Allah ka hada su, Allah ka hada su, Allah ka hada su. Wa an yaj'ala masra hadha al-kafir ala yaday Abi Dujana, yace kuma ya Allah ina roƙon ka sa ajalin wannan arnin ya zan a hannun Abu Dujana. Fama labitha an iltaqaya, yace kan ka kifta ido kuma kawai sai naga sirrin caɓi sun yi jamin. Wa tabadala darbatain bi sayfayhima min fi aqalli min tarfati ayn, yace kafin kifta ido sai naji karan karan irin an yi turmi ɗayan nan, eh wannan ya kawo an yi karan karan, kun gane ai, wani ya buga takobi wani ma ya buga. Fatalaqa Abu Dujana darbatan khasimahu bi tursihi, kawai sai wannan mutumin ya kawo Abu Dujana wani sara. Wannan saran da takobi ne, amma silken da ke jikin Abu Dujana na ƙarfe ne, saboda zafin dukan takwabin mutumin sai da ya tsaga silken da ke jikin Abu Dujana gida biyu. Takwabi ya tsaga rigar ƙarfe, Ka kaddara inda mutum ya samu ya za ta kasance. Da ya kawo wannan dukan a fusace ya samu wani takwabin, faqaddati tursu qaddan, wannan dukan ya tsaga rigar sirken Abu Dujanin gida biyu. Amma darbatu Abi Dujani faqad asaba min al-mushriki maqtalan. To kaga mutum ya kawo maka kai, sai Allah ya sa sai ya samu rigar ƙarfe na jikinka, ai kan ya mai da hannu kuma kaka hannu. Abu Dujani na kai masa hannu sai ya same shi a makasa. Wasu malaman tarihin sun kawo cewa ya same shi a wannan wuyar jannayi ne, igiyar wannan jijiyar jannayi, da ya mar bugu kawai sai ta tsage. Ka fasa mutum wannan jiya ta wuya sai ƙara motsi ne. Fa kallafahu Abu Dujani na dukansa, wallahi bai juya ya kalle shi ba, kawai ya san cewa ya zama khabaru kana, bai juya ba. Wara'ahu yasbihu fi dima'ihi, kawai bar mutum yana ta iyo a cikin jininsa, yana ta ha jini zai fita. Tun da ya bige shi nan kawai ya kan wani, ya san shi dai wannan past tense ne kawai, ya tafi lahira. Wannan ta riga ta ƙare, ta riga ta ƙare. Yaƙin da sahabbai suka yi, wallahi in ka auna sai ga yanzu yaƙin da ake, yaƙin ƴan mata ake yi. An tura wani drone ya tashi daga ina, ya je ya zuba jini, ya zuba wuta, ya koma, ba za a ga soja da soja monsa. Afwan, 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 monsa, afwan, permission to fall out at my own risk. Na ce yaƙin mata ake yanzu, mun sa kare ce a yanzu ma fa yaƙin maza ake. To na ga ba a gaba da gaba ne ai, an daina yaƙi a soja wai gaba da gaba, na ga an daina. Rasha da Ukraine an taɓa yin ba wani gaba da gaba ai. Ka gani Israel da Iran ba wani gaba da gaba yanzu ai, kawai jirage ne suke ta ruwan bama-bamai yanzu yaƙin kenan. Amma da fa ka faɗa da ka faɗa ku haɗa da mutum fa, kai da shi yadda ka san dambe haka ake haɗuwa a yaƙin.
San ɗin abin da suka ci gaba na, amma Najeriya kan ai dole sai gaba da gaba.
Allah ma ya rufa mana asiri. Dole tsoron da nake ji. Allah ka tsare mutu da yawa yaƙi. Yanzu wannan abin da ake a Rasha, su Ukraine, su Iran, su Israel nan, tsautsayi Allah ya kiyaye. Ƙasa ta Najeriya. Kai, Allahu akbar, Allah ka tsare mu daga yaƙi na. Haba wa madha yaqtahimu sufufa za'idan an rasulillahi bi sayfihi. Yamma ce bai gushe ba yana ta tafiya cikin sahun arna, a lokaci guda yana yaƙi kuma yana ba wa annabi kariya. Annabi na tare da shi, in ya ga yayi kan arna ta can, wasu yo kan manzo Allah, sai ya bar su ya dawo kan annabi. Haka yake, ga annabi a tare da shi yana taba manzo Allah, yana yaƙi kuma annabi na jikinsa, yana taba annabi kariya. Mutasaddiyan li adaihi, yana ta yaƙan abokanan gabansa. Fa kuntu arahu taratan an yaminihi. Azubai da yake cewa wani lokaci sai in ga annabi, wani lokaci a daman, sai in ga annabi a damansa. Wata ta an yi sai an shimali, wani lokaci in ga annabi a hagunsa. Idan ya ga arna sun zo ta nan, sai da manzo Allah damansa. In ya ga sun zo ta nan, sai da annabi hagunsa. Haka yake, ya koma gefen hagun annabi, ya dawo dama annabi, shi dai kara taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa taratan quddamahu aw khalfa, wani lokacin gashi a gaban annabi, wani lokacin gashi a bayan annabi. Yana yaƙi kuma yana ba manzon Allah kariya, yadda ya ba da jininsa don ya tsare rayuwar manzon Allah. Amma za ka samu yanzu an samu wani tsinanne ko da tsinanniyarsa ta zagi annabi, sai a ce a ku barta ta je lahira, Allah yana nan zai kama ta, Allah yana tare da ita. A zagi annabi kamar tana cewa a to ba ruwanta ba, kanta ta jiyo, ai abin bai dame shi ba, an zagi annabi, an zagi annabi, abin bai dame shi ba, ko a kwalarsa ko na minti ɗaya baya damunsa. To ba matsala, ai Allah ya ji, ai Allah ya ji ai. Ka duba yadda sabai suka ba da rayuwarsu don ba manzon Allah kariya. Ransu ba ma bakin suka tsaya suka yi babatu ba, ransu suka bayar. Ka duba wannan sahabin, ga arna amma hakan bai bar annabi ba. In ga an yi hagun annabi ya zo hagun, in ga an yi daman annabi ya zo daman, an zo ta gaban annabi ya je gaban, an zo ta bayan annabi ya je bayan. Haka yake ta to and fro, back and front, yana ta ba annabi kariya. ثم إن أبا دجانة رأى شخصا يجول بين صفوف المشركين. Sai hango wani mutumi yana ta kai kawo cikin sahun mushrikai, wa yuthiru hamasatahum, yana ta zaburar da su, wa yu'allibuhum, yana ta kwaita da su alaƙatar rasul sallallahu alaihi cewa sai suka kashe manzon Allah. Sai kawai ya ji cewa ai abin da ya kamata ku yi, ku kashe annabin mana. Yana ta zaburar da arna su kashe manzon Allah.
Habba Abu Dujana ya ce all right, fa aqbala alaihi, shi ma ya kan shi, wa huwa ala ra'si bi sayfi, yanda faci kanshi da takwabin annabin da ke hannunsa, lakinnahu ma labitha an khara'an harafa sayf an, kawai da ya kawo takwabin dadan kan mutumin, ya kamata ya fille mutumin kai, da takwabin ya zo dadan kai sai aka kawai ya daga takwabin sama ya zagayar da shi da kan mutumin. Kun gane karatun? Da ya kawo dadan wuyan mutumin, ya kada ya sari wuyan ba, da takwabin ya zo dab wuyan kawai sai ya daga takwabin sama, takwabin ya tsallake wuyan. An san da intentional ya daga takwabin, ba wai hannun shi ba ne ya kwaci. Ha, ya kamata ya kashe mutumin ne, ya tsallake kuma bai kashe shi ba. Faqtarabtu minhu wa sa'altu an dhalik. Az-Zubair ya ce a nan ne fa na zo kusa da shi nace, a kai Abu Dujana, wannan mutum ta zaburar da arna su kashe annabi, kuma ka mai sara kuma ka ɗauki takobi, mi faru? Fa qala, sai ce laqad araftu annaha waratun min an-niswati allati ja'a bihinna Abu Sufyan bin Harb ma'ahu ila ma'araka. Yace ba namiji ba ne, tana daga cikin mata da Abu Sufyan ya ɗebo ya kawo filin yaƙi, ba namiji ba ne, mace ce ta yi shigan maza, ta yi rawani, ta rufe fuskar ta, muke mata kallon namiji, ba nan mace ce. Fa akramtu sayfar rasul azam an aqtula bi imra'a, kuma sai nake ganin abun kunya ne takwabin irin na manzo Allah kashe mace da shi, ai an ci baya. Haba, takwabin annabi fa, mace kuma? Haba, annabi ya ce kada a kashe mace a filin yaƙi, kada a kashe yaro, kada a kashe tsoho, kada a kashe malamin addini. An gane? Sai nake ganin abun kunya ne in ce wai na ɗauki takwabin annabi yau, takwabin annabi na kashe mace da shi, ai ci baya ne ai. Kamar misali mala ya nan ne fa, misali a nan na kan ba wanda ya kai shi tsayi da jiki ko kuma ce mala ya nan misali ya zo yana ba mu labari, ai jiya haba na yi wani jarumta, aka ce bai kai, ya ce faɗa muka da matata na kada ta so biyar. Mala su dala kun jarumta? Eh? Ha, yawa. Amma yanzu in ya zo misali ya ba mu labarin wani katon mutum wanda dama ana tsoron shi anguwa, ya ce jiya ya ta haɗa ni da wani, na dinga surar shi na buga shi da ƙasa, mu ce well done, yanzu kai aikin maza. Da haka abun kunya ne takwabi irin na manzo Allah ka kashe mace da shi. Azubai ya ce zali inda zalika araftu annar rasul qad wada sayfahu fi mawdi, ya ce a lokacin na gane cewa annabi ya sa takwabin shi a inda ya dace. Kaga ai ya biyo dama ya ga me za a yi, ya ce a to na sallama ni ma. Qultu wa qultu Allah wa rasul alam, nace Allah da manzo sun fi kowa sani. Zalla Abu Dujanata yunafihu an islam wal muslim bi sayfin nabi. Abu Dujana bai gushe ba yana ta ba wa musulunci da musulmai kariya da takwabin annabi sallallahu alaihi wasallam, ma dama rasul karim ala qaidil hayat, a ma dama rasul sallallahu alaihi wasallam ala qaidil hayat. Malaci a iya lokacin da manzo Allah yake raye, da haka lokacin da manzo Allah yake raye bai gushe ba yana ta ba wa annabi da musulunci kariya takwabin annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun da aka dawo daga wannan yaƙin manzo Allah bai kai takwabin ma a hannunsa ba, annabi ce ka riƙe takwabin kawai, yanzu ya zama kai zaka na yaƙi da shi ko da yaushe, takwabin annabi. Falamma lahiqa rasul azam bi rafiq la'ala, to bayan rasul manzon Allah ga takwabin annabi a hannunsa. Wada Abu Dujanata nafsahu wa sayfahu fi da'ati Abubakar Siddiq khalifatu rasulillah, sai ya ɗauko biyayya da da'a sai ya dawo da ta ƙarƙashin sahabin manzon Allah Abubakar ya ci gaba da yaƙi. Walam martadda Abu Hanifa mal murtaddin, lokacin da Musailamatul Kazzab da tawagar shi na kabilar sana Abu Hanifa na Banu Hanifa suka yi ridda suka bar musulunci, da manzo Allah suka yi ridda suka ce su ma Musailama annabin su ne. Wa tafiqu yakhrujuna min dinillahi afwajan, malice a lokacin ba su gushi ba suna ta fita daga cikin addinin musulunci jama'a jama'a, tawaga tawaga. Wa tabi'ul Mutanabbi Musailamatul Kazzab, suka bi wannan mai kiran labarin makaricin na Musailamatul Kazzab. Jahaza lahum as-Siddiq ridwanullahi alaihi jayshan kabira, Abubakar Siddiq sai hada musu wata rundunar mayaka mai dimbin yawa. Hashe da fihi wujuhas sahaba min muhajir ansar, a wannan yaƙin Abubakar ya tara sahabban manzon Allah muhajirun da Ansarawa kusan gaba ɗaya. Wa kana fi muqaddamatihim Abu Dujana ta sahibu sayfi rasulillah, wanda ya zama yana cikin gaba-gaban sojojin yaƙin akwai Abu Dujana sahabin manzon Allah wanda Annabi ba shi takwabin sa. Thumma qada liwa al-jaysh li sayfillahi Khalid bin Walid, sai ya ce amma kwamandan yaƙin shine sahabin Annabi Khalid dan Walid, wanda taken sa la yanam wala tuqahadan yanam, baya bacci kuma baya barin wani bacci. Khalidu a rayuwarsa da zai rasu a gangaro ya fashe da kuka. Aka ce me yasa kuka? Yace ba ina kuka dan rakin mutuwa ba ne, ai mutuwa ta san na fi ƙarfin mata raki.
Ni dai mutuwa na san tafi ta sani ita na fi ƙarfin mataraki. Yace sai dai ina kuka ne zan yi mutuwan mata akan gado. Yace jikina babu qadr anmila, babu gwargwadon tsawon kan ɗan yatsa da babu sara ko suka ko harbi da kibiya tun da na musulunta nake yaƙi, amma Allah bai kaddara mun shahada a filin daga ba, sha gadon matata zan mutu. Wannan ne sa shi kuka, wannan abu ne sa shi kuka. Tunda za ka gane shahada Ubangiji ne yake bayarwa, kyauta ne daga Allah. In sabba jundul muslimina ala a'da'illahi in sibabal hawl. Mala yake cewa sojojin musulmai sun taru sun afkawa arna yadda ka san afkowar teku in misali za ta tau, ya kake gani? Wa sama lahum Musailamatu wa ma'ahu sumudal jibal. Musailama su kuma suka nufato sahabban manzo Allah su ma nufatowa irin ta dutse. Idan dutse zai rikito ya fado, ai gaba ɗaya shi ke tahowa. Idan teku za ta yi ambaliya, shi ma gaba ɗaya ke tahowa. Malai ce haka aka zo aka rincaɓe. Wadarat bainal fariqain raha ma'arika tashibu min hawli halwildan. Malai ce a lokacin aka yi wani yaƙi, tsananin yaƙin yadda za ka gane misalin tsananinsa ya kai matsayin a ce saboda zafin yaƙin ya kai a ce yaro ƙararrami jariri inda za a sa shi a farfajiyar yaƙin ya ji bala'in da ya fara filin yaƙin ya kai ya furfura a take. Yasa Allah ya ce yau mai jawil dana shi ba ranar kiyama Allah ya ce yara jarirai za ka ga sun yi furfura saboda tsananin ranan. To shi ma wannan yaƙin saboda tsananin sa ya kai a ce yaro ya furfura. Wa kathura al-qatl bayna al-fariqayn, mali ce kuma ya kashe kashe ya yawa tsakanin ɓangare guda biyu. Ɓangaren musulmai an kashe musulmai da yawa, ɓangaren kafirai an kashe kafirai da yawa. A yaƙi ya kamata idan ana kashe muku mutane ai jikinku yana mutuwa yi, amma fa ma zadatu ma kasratul qatla illa hamiyatan wa hiddatan wa darawa. Malaki amma kashe-kashen ba abin da yake ƙara sahabban annabi da su ɓangaren Musailama face kishi da ƙara jajircewa da kuma ƙara kuzari. Ya kamata su ja da baya, amma ina kamar ma zabarar da su ake yi. ثم لبث أن رجحت كفة المسلمين على كفة عدوهم بعد طول بلاء. ما لتي daga baya ana yaƙi ana yaƙi, Allah sai ya kawo nasara zama ɓangaren musulmai sun yi rinjaye sun yi nasara akan ɓangaren arna wa shiddati ana'in. Malaki ce amma kuma an sha wahala, bayan an wahala wahala mai tsawo kuma an gaji gajiya mai tsananin gaske. An daɗe ana yaƙin, an jima an jima, ma dai ce an gaji tilis kuma an sha wuya iya wahala, amma dai Bahaushe ce da ƙyar na sha ya fi da ƙyar aka kama ni. Fanhaza Musailamatul Kazzabu wa alaful mu'allafati min jundihi ila alhadiqati allati urifat ba'da zalika bismi hadiqatil maut. Abu Musailamatul Kazzab shi annabin da yake an aiko shi annabin wanda yake ta faɗa da manzon Allah, da ya ga cewa fa tabbas kashe shi za a yi, an kashe mutanensa kuma an ci nasara a kansu, yanzu shi ake targeting, sai ya fita a miliyan da shi da wanda suke gadinsa suka je suka samu wani lambu mai tsananin tsayi kuma ƙofar tana da bala'in ƙarfi, sai suka shiga suka ɓuya shi da sahabbansa. Wannan lambun daga aka samu shi lambun mutuwa. Me faru? Fatahassanu wara'a judraniha almumanni'a. Malaki cewa suka ɓuya a bayan garunta wadda wani bai isa ya haura ba. Watarasu khalfa abwabiha almuwassada almusada. Malace kuma suka ɓuya a bayan ƙofarta wadda take rufe, tsanin rufe wadda wani bai isa ya buɗe ta ba. Walamma ayatul muslimin alhiyal, lokacin da musulmai suka gama duk wasu dabaru sun yi na a shiga a same shi ya gagara. Katangar na da tsayi, sannan ƙofar tana da matuƙar ƙarfi, an yi duk wata dabara a shiga lambun, dabara ta ƙare, hatsi ya ƙare kenan. Kamar Barra'u bin Malik al-Ansari. Barra ibn Malik sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Bi ajza'i amalin butuliyin arafahu tarihul fida ala zahril ard. Ya tashi wani aikin jarumta wanda tarihi ya san shi, alfida'u ala zahril ard, tarihi ya san shi ne da fansar da ba taɓa irin ta ba da a doron duniya. Kenan ba da rayuwar da a tarihin duniya ba taɓa ganin mutumin da ya ba da rayuwarsa ba irin abin da shi Barra ya yi, saboda ya yi riski rayuwarsa, iya riski rayuwa.
Me faru? Hatta ba an yaftaha abwab al-hadiqati fi wajhi jundil muslimin, yayi ƙoƙari ne ya buɗe ƙofar musulmai su shigo. Fa habba sahabatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaihi tafiquna ala hadiqatil maut tadafuqu sayl. Shi wannan Barra ɗin kawai ƙarfin hali yayi, jarumta iya jarumta, ya ba da rayuwarsa da ƙarfin tuwo, ya samu yayi dabara, hau hau hau. Wasu ka ce tsane sa, wasu ka ce wani akan wani, wani akan wani. Shi ya ce idan an hau a wurga shi kawai. Misali, ina tsaye sai Usman ya hau kaina, sai Malam Usman ya hau kansa, Muhammad sai ya ce in an je didan inda za a iya wurga ko shi a wurga shi. Cikin fa Musailama ya da tawagarsa duk makamai ne a hannunsu, kai kadai a wurga ka ƙofar a rufe.
Kunan bakin wake.
Na'am?
Kunan bakin wake.
Ban ji ba.
Kunan bakin wake.
Eh, kunan bakin wake. A wannan din kunan bakin wake gaskiya shine wasa yi. Haka ya aka wurga shi, da aka wurga shi Mala ya ce yayi ta yaƙi da su shi kaɗai, su sare shi ya sare su, su cake shi ya cake su, duk abin da za su mishi sun masa. Amma cikin taimakon Allah sai da ya samu ya je ƙofar, suna harbin shi da mashi, ana sukansa, ana saransa, ya je har ya bige sakata da ya buɗe ƙofar, sahabbai suka shigo. Shi yasa Mala ya ce ba a taɓa yin riski rayuwa irin abin da shi wannan ban Allah ba, ƙarshen risk da aka sa kanka a ciki. To ko mata ne guda 100 a waje ka san suna fara da kai ce a wurga ka, ai kai jarumta. Ballantana arna musulmi, arna kuma mushrikai kuma mazaje kuma duk da makami. Fahabba sahabatu maliki cewa wa yansabbuna ala man fiha insibabal munun, kuma suka dinga shiga, suka dinga taruwa kan wanda suke cikin wannan gidan taruwan mutuwa. Wato abin da shine sahabbai suka dinga shiga suna kashe na cikin wannan lambun. Fa ba'dhum da kala hadiqata min abwabiha, wasu da aka sama aka balla ƙofar sun shigo ta ƙofa. Wa ba'dhum al-akhar rama bi nafsi alaiha min fawqi jidraniha, wasu kuma saboda suna ganin ƙofar ma ta yi kaɗan, yaushe zan jira har sai an buɗe shigan samu sai lama. Wasu suka ce mu a wurga mata sama. Wasu kasan idan aka ce mutum 1000 za su ta ƙofar nan, ai sai an jira. To wasu na ganin jira a fita ƙofa ba ta lokaci ne, wasu suna shiga ta ƙofa, wasu kuma suna haurawa ta katanga. Wa kana Abu Dujana wahid min haula'i, Abu Dujana shi ma yana ganin ya matsu ya je ya kashe Musailama, yaushe har zai jira layi ya zo kan shi shiga ta ƙofa, ta kan katanga shi ma ya haura. Yadda shi Albarra ɗin nan yayi ya je buɗe, shi ma haka ya haura. Alqa Abu Dujana ta bi nafsi al hadiqati min fawqi ahadi jiraniha al aliya. Abu Dujana shi da zai afka ma ta wajen wata katangarta mai matuƙar tsayi ya je ta nan ya je ya faɗa cikin lambun. Falamma saqada ala ardiha, lokacin da la ilaha illallah, daga doguwar katanga lokacin da zai duro, duro wanda zai yi sai zama nauyin shi yana kan kafarsa guda ɗaya, wallahi sai ta karye, kafar shi ta karye. Kusirat saquhu, ƙaurinsa ya karye, ƙauri ya karye. Falam yubali biha wa lam ya'bah laha, ƙaurinsa ya karye, wallahi bai damu da karyewan ƙaurin ba kuma bai ma kula ta ba, ya ci gaba da yaƙin. Wa inna man taza sayfu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda yana so ya kiyaye haƙƙin takwabin annabi da yake hannunsa. Annabin fa ya rasu, amma ya tuna alƙawari da manzon Allah cewa sai dai ko ai nasara ko a kashe shi. Wannan abu yake tunawa, ya zare takwabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa jala yashqu bi sufufa, yake ta buɗe sahun mutanen Musailama, mu'tamidan ala rijlihi sahihati hatta balaga Musailama al-kazzab. Tsalle yake fa akan guda ɗayan, da kafa ɗaya yake ta tsalle, ɗaya ta kare, aka san ba ta taku bai tunda ƙori ya karye, tsalle yake da guda ɗaya, yana ta buɗe sahun arna da guda ɗayan, yana ta buɗewa har ya je inda Musailama al-kazzab yake an ɓoye shi, ya je ya ritsa shi daga shi sai shi, one on one. Fa hawa alaihi bi darbatin mi sayfihi, ya ɗauki takwabin annabin da ke hannunsa ya buga Musailama. Wa zalika fil lahzati allati saddada ilaiha fiha Washi bin Harb. Aiku Abu Dujana yana buga mai takwabin, Washi bin Harb shi ma ya biyo bayan shi ya buga mar shi ma takwabi. Ba natan min hirbai, ya ɗauki wani kibiyarsa ya harbe shi kuma da ita. In ba ku manta ba, Washi bin Harb shine katilu Hamza. Da ya kashe Sayyidina Hamza ya zo musulunta, manzo Allah sai ya ce musuluncin ka yayi, na karɓa, amma ka bar gaba nan daina kallon ka, ganin ka yana tuna min barna da kamun na kashe Hamza a Uhud. Washi yana Madina, Amma yana ta wasan ɓuya da manzon Allah. In annaba kai sallah kan annabi ya juyo sai sauri fita masallaci. Duk inda ya san za su haɗu da annabi yana ɓuya har annabi ya rasu. Ya ce na yi wa Allah alƙawari yadda na kashe jarumi cikin sabon annabi baffan manzo Allah Hamza, ya ce sai na kashe irin cikin arna. To da aka zo yaƙin Musailamatul Kazzab sai ce na samu damar da zan fanshe wancan barar da manzon Allah. Da aka Abu Dujana yana dukan shi da takwabi, habawa shi ma ya samu dama ya cire kibiyarsa sai ɗana mar. Fakarrar Mutanabbil kazzab bainahuma sari'an yaqudu fi dima'i. Atake Musailama ya faɗa a tsakanin Wahshi da Abu Dujana, a tsakiyarsu ya faɗi yana ta zubar da jini. Inda zalika malici a wannan lokacin ne karra samu Musailama al-Faris alladhi yuharibu bi rijlin wahida. Mutanen Musailama da suka ga abin da Abu Dujana musu, kawai sai suka yi kan Abu Dujana gaba ɗayansu. Ba ya kashe musu annabinsu ba, kawai suka kan Abu Dujana yuriduna alqada alai, suna so su kashe shi kamar da ya kashe musu annabinsu. Fama zala yujaliduhum wa yujadiluna, ba a gushe ba yana saran su suna saran sa. Kafa shi nawa? Ɗaya fa. A taro a kanka kana ta tsalle da kafa ɗaya, wani ta dama, wani ta hagu, wani ta gaba, wani ta baya, da kafa ɗaya, hatta kallat qadamu, har sai da kafa shi ɗayan ta gaji. Tun da gaji ta gaji mana, kana ta tsalle a kanta za ta gaji, ai ta gaji ya zama ba zai iya yin wani abu kuma da ita ba, wannan kuma ta karye. Da kasa yadda alaihi darabatu suyufi wa tsanatin rima, kuma duka sara da takwabi ya mar yawa, ga harbi da kibiya da suka mishi ya mishi yawa, ga kafar shi ta gaji. Fa karra sari'an shahida, a take faɗi ya mutu anan yin shahada. Lakin na Aba Dujanata malici, amma kuma sai dai wani abun mamaki, Abu Dujana ya faɗa a wajen yana magagin mutuwa, a nan ɗin ya mutu, amma ran shi bai fita ba. Lam yugmid ainihi, idanuwansa ba su rufe ba, ga mazatu malakhira, rufewa na ƙarshe, illa ba da an ra'a muslimina, har sai da ya ga sojojin musulmai yarfa'una ala ardil yamamati rayatil islam, ana ɗaga tutocin musulunci a filin Yamama cewa an kashe Musailama, an yi nasara a kansu. Nan ne yayi murmushin ƙarshe na murna, Allah ya zara rayuwarsa. Insha Allah rana ita yau za mu tashi. Albishirinku, Shehu na ɗayar waye za mu tashi? Khalid dan Walid, Khalid bin Walid. Duk abin da muka faɗa a baya na jarumtar sahabbai, to ba zan ci yafi kowa ba, amma kusan dai yafi kowa. Khalid dan Walid insha Allah shi za mu tashi akan shi in Allah da rana ita yau. Wanda manzo Allah yake cewa Allahumma fi Khalid bin Walid kullama salafa minhum min saddin an sabilik. Manzo Allah ya masa addu'a ya ce ya Allah ka yafe Khalid dan Walid duk wani abu ne na hana shiga addinin ka, Allah ka yafe masa. Da farko ya yaki musulunci. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala.